Sarautun bayi wasu sarautu ne masu muhimmanci a fadar masarautar Kano. Sun kasance ƙashin bayan masarautar Kano wanda suke ba da gudunmawa wajen tafiyar da al'amuran yau da kullum na fadar masarautar Kano. Kuma tarihin masarautun bayi ko kuma sarautun bayi ya samo asali shekaru ɗaruruwa da suka wuce tun kafin jihadin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo. Wane ne bawa a masarautar Kano? Bawa wani mutum ne namiji ko mace da ake mallaka ta hanyar yaƙi ko ta gado ko ta kyauta ko kuma ta sauyi, wato musanye. Sarki yakan mallaki bayi ne ya ajiye su a gidansa ta ɗayan hanyoyin nan da muka ambata. Bayin sarki har kullum biyayyarsu ta ubangijinsu ce wanda ya mallake su, wato sarkin. Sukan yi ƙoƙarin bin umarnin sarki su lalamci yin haka ba tare da saɓa sarki ba, kuma sukan iya ba da rayuwarsu wajen kiyaye martaba da lafiyar sarki a duk inda yake. Saboda kiyaye lafiyar sarkin, bawa ya ƙwammace shi ya halaka da ya bar wani abu ya cutar da rabin jikin sarki. Bawa da 'ya'yansa kaf na sarki ne. Idan uba ya mutu, sai 'ya'yansu su ci gaba da yi wa sarki hidimar da mahaifinsu yake yi wa sarki. Cikin rukunin bayin sarki akwai muhimmin rukuni na fadawan sarki. Fadawa wasu mutane ne waɗanda sarki yake zaɓa daga cikin manyan bayinsa, ya ba su wasu muƙamai wanda za su dinga kulawa da su na yau da kullum a harkar masarauta. Nau'in aikin fadanci fanni-fanni ne da ake gudanarwa a fadar sarki. Domin haka ne ake zaɓar wani mai hankali daga cikin bayi a ba shi jagoranci na wani ɓangare. Irin waɗannan sassa sun haɗa da masu kula da tsaftace fada, da masu kai kawo a tsakanin sarki da talakawansa, da masu yi wa sarki shimfiɗa, da kula da dawakai da noma da sauransu. Sarautar fadawan sarki sun haɗa da manyan sarautu da manyan bayin sarki: Shamaki, Ɗan Rimi, Kilishi, Sallama da sauransu. Babbar sarauta a cikin jerin manyan bayin sarki ita ce Shamaki. Shamaki kuma shine jagoran dukan bayin sarki. A kodayaushe sarki zai yi wata tafiya, shine kan gaba a cikin rundunar dakarunsa da sauran masartan sarki. Haka kuma duk wata matsala da ta shafi ƙauyuka shi ke shigar da ita a fada. Ayyukan da suka shafi gini ko ƙira ko dukanci da makamantansu sun rataya a wuyan Shamaki ne. Shamaki yana da mataimaka da suka ƙunshi Ciroman Shamaki, Madakin Shamaki, Makaman Shamaki, Turakin Shamaki, Sarkin Ƙira, Sarkin Ruwa, Sarkin Ƙofa, Sarkin Lifidi da wasu daga cikin sauransu. Sarauta ta biyu daga cikin manyan sarautun manyan bayin sarki ita ce Ɗan Rimi. Aikin Ɗan Rimi ya fi ƙarfi a wajen gidan sarki ne, domin aikinsa ya fi ga kula da gidajen sarki na waje kamar gidan Fanisau da na Ɗorayi da gidan sarki na Gandu da kuma sauran gidajen sarki na faɗin ƙasar Kano. Shi ne kuma ke kula da gonakin da ke mallakar sarki. Ɗan Rimi yana zama ne a daidai wajen da sarki yake zaman fadanci da daddare a ƙofar arewa. Ɗan Rimi yana da mataimaka kamar haka: Makaman Ɗan Rimi, Galadiman Ɗan Rimi, Madakin Ɗan Rimi, Sarkin Tukurwa, Sanƙira da sauransu. Sarauta ta uku daga cikin jerin manyan bayin sarkin Kano ita ce Sallama. Sallama shi ne wanda ke yi wa duk wani mai buƙatar ganin sarki iso. Bisa jimla, Sallama shi ke kula da shiga da fice a gidan sarki. Sallama bai fiye barin fada ba, ko da sarki yana nan a gida ko lokacin da ya yi tafiya. Idan sarki ya yi tafiya, Sallama ne ke tsare fada.
Ya kasance a fada kodayaushe ya dinga gaya wa baƙi masu son ganin sarki halin da ake ciki. Sallama na iya shiga har cikin gidan sarki idan buƙatar yin hakan ta samu, musamman ta ɗaukar takalihun cikin gida da sauran hidime-hidimen fada da ke gudana na yau da kullum. Har wa yau Sallama ne ke kula da dukan kyaututtukan da sarki ke yi wa baƙinsa da sauran jama'ar ƙasarsa da kuma irin kyaututtukan da ake yi wa sarki. Sallama yana da mataimaka da suka ƙunshi Mabuɗi, Bardan Sallama, Magajin Ɗan Kano da sauransu. Sarkin Dogarai shi ne a mataki na huɗu a jerin manyan bayin Sarkin Kano. Sarkin Dogarai shi ne kamar wakilin dokar sarki. Akwai dogarai da yawa a ƙarƙashinsa. Aikinsu ne su kula da lafiyar ƙasa da zirga-zirgar jama'a da hana ɓarnace-ɓarnace da sauran wuraren da ɓata gari suke ɓoyewa, kamar kama ɓarayi da sauran faskararrun mutane. Sarkin Dogarai ne kuma ke taimakawa sarki hawa bisa doki da kuma yayin saukarsa. Wani lokacin ma shi ne yake ɗora shi a kan dokin da kuma sauke shi. Haka kuma shi ke sawa a yi ladabi a gaban sarki. Bisa jumla, sarkin dogarai ne ke zama garkuwar sarki, ya tsare lafiyarsa da gudanar da sauran matakan tsaro ga lafiyar sarki da fadar masarauta. Dogarai ne kuma suke tsaron gidan sarki tun daga safe har dare. Ƙarƙashin sarkin dogarai akwai mataimakansa kamar haka: Galadiman Dogarai, Ciroman Dogarai, Sarkin Yaƙin Dogarai, Makaman Dogarai, Garkuwan Dogarai, Falakin Dogarai da sauransu.